Jiya 1 ga wata na watan Nuwambar, ko in ce watan 1 ga wata, watan 11 na 2024, jiya cabinet ƙin ministan ƙin sadarwa Sidi Muhammad Raliyo ya gamu da tawaga ta AES tare da harkokin communication wanda ƙasar Rasha za ta yi garantin ƙin communication a cikin ƙasar mu ta Nijar, surtout ƙasashen AES, Mali, Burkina, Nijar. Satellite uku ne, guda ita za ta bada abin da ake ce ma radar, za ta iya bada communication ga duka wannan ƙasashe, ta yi detecting duk wani abin da zai shigo a cikin wannan ƙasashe uku na Mali, Burkina da Nijar. Ita ce radar wadda tana iya detecting duk wani jirgi, kowane iri ne zai shigo cikin ƙasashenmu, to tana iya detecting ne, ko wani makami ko wani abin da ya shahi zai ka ta'addanci, suna iya detecting. Guda kenan. Guda kuma za ta yi communication ne bisa ga harkar security. Duk wani abin da za a iya haɗi a kan a yi destabilizar wannan ƙasashe, to wannan radar za ta gano shi kuma za ta kwarmata ma wannan magabata namu su san duk abubuwan da ake haɗi wanda za su iya ka tashi hankali a cikin ƙasashen namu. Satellite guda ita ko za ta sauƙaƙa muna wajen harkar tsadan méga da kuma communication na téléphone wanda baya da tsada, kuma har yau ya kawo muna sauƙi daga cikin rayuwarmu. Sannan duk inda kake cikin Nijar za ka umfana da wannan sauƙi na internet kuma da communication mai garantie wanda zai baka sadarwa da kyau. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu ci gaba da gwagwarmaya, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata alkhairi. Wannan saƙo ne mai daɗi ga duk wani ɗan Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, duk inda muke cikin faɗin duniya, Allah ya ba mu abin da muke nema mai albarka. Shirin komi ƙanƙanta shi, Allah ya nisanta duk wani ɗan Nijar da shirin. Allah ya haɗa kawunanmu, mu so ƙasarmu ta Nijar. Magabatanmu wannan masu mulki, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa su kula da talakan Nijar kuma su yi matalaka aiki kamar yadda suke yi a gwargwadon hali. Malumanmu masu addu'o'i ko da yaushe, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa da yin addu'o'i. ‘Yan gwagwarmaya, duk inda muke mu ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarmu. Allah ya haɗa kawunanmu, ya ɗaukaka tutar Nijar. Amin ya hayyu ya qayyumu. Wannan satellite uku abu ne masu mahimmanci wanda ƙasashen Turai ba duk ƙasa ma adda irin wannan ba. Sai mu yi ma Allah godiya, mu yi ma wannan shugabanni namu godiya da zakkuwarsu da Allah ka muna su. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, ya ɗaukaka Nijar da darajar Nijar. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi.